بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ترى وتن شاء وتن ذو القعدة، hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 25 ga watan huɗu a Gregorian kalanda 2026. Wannan shine kaset ɗinmu na 25 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin a Al-Mukhtasar al-Mufid fi Dalail Aqsam at-Tauhid na fadilatu Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri alaihi rahmatullah al-mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun fara babu taqsimu tauhidi haqiqatan shar'iyyatan ma'lumatan bil istiqra, cewa tauhidi karkasuwarsa zuwa kashi uku ɗin nan, tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i wa sifat, wannan haƙiƙa ne, tabbas ne, babu kokonto akan haka. Kuma sanannen abu ne, ma'lumin ne min addini bi darura, sanannen abu ne a cikin addinin musulunci, babu wanda ya musun wannan sai dai wasu 'yan bid'a da wasu sa'iru asnafil mubtadi'a, wasu rassa na 'yan bid'a da kuma ƙungiyoyi na 'yan bid'a, su ne suka yi inkarin cewa bai halatta a kasafta tauhidi kashi uku ba, tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Su kuma malamai sun bibiyi ayoyi ne da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ya tabbatar musu da waɗannan kashe-kashen tauhidi guda uku. Domin fara wannan babi lokaci ya kure ba mu yi nisa ba, to za mu tashi inda malam yake cewa wa inkaru fir'auna li hadha an-naw'i min at-tauhid. Haka nan inkarin da fir'auna yayi game da wannan nau'i na tauhidi wanda malam ya fara mana akan tauhidin rububiyya, bi dalili qaulihi ta'ala, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Fir'auna ya ce waye ubangijin talikai, waye ubangijin halittu? Kaga kenan Fir'auna ya yadda akwai wanda ya halicci wannan duniyar, haka ne ko ba haka ba? Amma tambayar da yake shi ne waye. To yanzu wannan ya nuna ɓangaren tauhidin rububiyya Fir'auna ma ya yadda da shi, domin yana tambaya waye ne ya halicci duniya gaba ɗaya, waye rabbul alamina? Al'alam kullu ma siwa Allah alam, duk abin da ba Allah ba alam ne. Dan haka ni alam ne, kai alam ne, bishiyoyi alam ne, ina fata an fahimta, duwatsu, aljanu, tsirrai da dai sauransu, duk abin da in ka cire Allah komai alam ne kawai. Haka Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa a cikin littafinsa Usulul Thalatha, ina fata an fahimta. To tambayar Fir'aun cewa wa ma rabbul alamina, waye ne ubangijin halittu, wannan ya nuna cewa ashe akwai wanda ya wannan halitta da ake gani, akwai wanda ya halitti duniya gabaki ɗaya, ina fata an fahimta. Shi yasa da ya gaya wa abin nan Annabi Musa bakar magana, wa inni la azunnuka ya Musa mashura, Musa ina ganin ka kai cikakken matsafi ne. Sai Annabi Musa ya ce masa laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair.
Sai ya ce wa inni la azunnuka ya Musa, ya Fir'auna mathbura. Kai ka san babu wanda ya halicci waɗannan sammai da ƙasai da abubuwan da ke cikin duniya in ba Allah ba. Ina fata an fahimta. Kaga kenan Annabi Musa ya tabbatar da Fir'auna tauhidin rububiyya, tauhidin kadaita Allah da halittunsa. Sai ce wa inni la azunnuka ya Fir'aunu mathbura. Fir'auna, ni kuma ina ganin ba halakakken gidan gaba sama da kai. An gane maganar da kyau ko? To shine yake cewa tajahulun, wannan wani jahilci ne min arifin annahu abdun marbu, game da wani wanda yake mai sani akan cewa shi bawa ne marbubun, wanda aka mallake shi kuma ake gudanar da shi. Bi dalili qaulihi ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki ya ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira. Kaga kenan shi da kansa Fir'auna ya jahilci waye yayi halitta, amma dai ya yadda da an yi halittar kuma ya yadda akwai wanda ya yi ta. To shine Allah madaukakin sarki ya bashi amsa ta hanya ta harshen Annabi Musa. Ina fata an gane. Wa qawluhu, da kuma faɗin sa, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wajahadu biha, sai Fir'auna sun yi jayayya da wannan wato allantaka ta Ubangiji, sun yi jayayya da rububiyar Ubangiji, sun yi jayayya da cewa Allah madaukakin sarki shine mahalicci. Amma fa wastaiqanata anfusuhum, zukatansu kuma sun yarda da cewa babu wanda yi wannan halittun sai Allah subhanahu wata'ala, ba wanda ya cancanta abautawa sai Allah subhanahu wata'ala, ba wanda yake da iko akan komai da kowa sai Allah. Sun yarda, zukatansu duk sun sakankance da haka, amma wastaiqanata anfusuhum, su suna jayayya da abun, amma zukatansu kuma sun yarda haka abin yake. Ina fata an fahimta. Kamar yadda ka sani, fitra ta ɗan adam gaba ɗaya, sai dai mutum ya kafurce, amma fitra da Allah ya gina mutane a kansa ta jefa wa ɗan adam a ransa cewa shi ɗin nan ba shi ya kansa ba. Duk wani ɗan adam a duniya, da kafiri da musulmi, da mai bin Allah da kangararre, ya yarda wannan tsintar kansa da ya yi a duniya, to ba haka kawai ya tsiro kamar yadda shuka ke tsirowa ba. Ina fata an fahimta. Ba haka kawai ya fito kamar yadda bishiya ke fitowa ba. Ba haka kawai ya ga kansa kamar yadda aka ga duwatsu ba. Ina fata kuna fahimtar magana. Ya yarda cewa akwai wani wanda ya halicce shi, akwai wani wanda ya yi shi. Babu wani ɗan adam a duniya da fitirarsa bata nuna mar cewa yana da wanda shi ya yi shi ba. Kawai abin da ya rage, ya yarda Allah ne kuma ya bauta masa. Amma dole ka kaji cewa lalle kai ɗin nan ba kai ka samar da kanka. Ban gane ko kun fahimta ba. To wannan shine. To shine ya ce sun yarda amma sun kangare. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid, wannan nau'i na tauhidi na cewa a yarda Allah shine mahalicci, kuma shi ya halitta, kuma shi ya mallaki halitta, kuma shi yake juya halitta. Dama tauhidin rububiyya mun sha faɗa, abubuwa ne guda uku. Na farko, ka yarda Allah shi ya halitta, ba wanda ya taya shi, ba wanda ya taimake shi, ba wanda ya nemi gudunmawarsa. Na biyu, ka yi imani cewa Allah shi kaɗai ya mallaki halittar, shi kaɗai ya yi ta, kuma shi kaɗai yake da mallaki a kanta. Ba su yi joint venture da wani ko suka yi musharaka da wani wajen mallakar duniya da abin da ke cikinta ba. Ina fata an gane. Na uku, ka yadda shi kaɗai ke jujjuya ta da gudanar da ita. In ka ga ruwa, Allah ne ya yi shi, ba kuma wanda ya taya shi wajen yi. Kaga iska, Allah ne ya taso da ita, ba kuma wanda ya taya shi wajen gudanar da ita. Ina fata an fahimta. Kaga wani ya talauce, Allah ne ya talauta shi, kuma ba wanda ya taimaka wa Allah wajen talauta shi. Kaga wani ya yi arziki, Allah ne ya azurta shi, ko ba wanda ya taimaka wa Allah wajen azurta shi. Ina fata an gane. Duk gaba ɗaya ayyukan Allah, ka yarda shi kaɗai ne ya mallaka, shi kaɗai yake yi, kuma shi kaɗai ke gudanarwa. Don ka yarda da waɗannan abubuwan guda uku, to anta ka cika cikakken mai tauhidin rububiyya. To amma tare da haka sai malam yi marmaza ya ce wa hadha an-naw'u min at-tauhid, wannan nau'i na tauhidin rububiyya, la yanfa'u baya amfanar da mutum illa bi ikhlasil ibadati lillah, sai idan mutum ya yarda Allah abun bauta ne. Dan ka yarda Allah ne ya halitta, su Fir'auna duk sun yarda. Shi yasa Allah ya ce wajahadu biha amma wasaiqanatha anfusuhum. Ina fata an fahimci magana. Yasa ya ce qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Ina fata an fahimta. Yasa ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. Zaka tambaye su wa ya halitta sammai da ƙasa, su ce Allah ne. Duk sun yarda da wannan tauhidi. To amma me yasa bai shigar da su musulunci ba? Abin da yasa bai shigar da su musulunci ba, sun bar babban tauhidi a gefe, shine yarda Allah ya cancanta a yi masa ne, a yi masa bauta. To ni na rasa wannan irin tanaqubi ne wannan, abin da malamai suke cewa tanaqubi, wato tufka da warwara. Ta ya za a yi ka yadda akwai wanda ya yi waɗannan halittu, ya wannan duniyar, amma kuma baka yadda cewa shi ne za a bauta masa? To wa za ka bautawa? Tinkiyar gidanku za ka bautawa? Ko ragon gidanku? Yaya ka yadda wanda ya halitta shi ya halitta, amma baka yadda shi ne ya cancanci bauta ba? Ban gane ko kun gane akwai wauta a cikin wannan ba. Da Allah, ba wauta a cikin wannan? Akwai wauta a ciki. Ka yarda shi ya halitta, ka yarda shi ya mallaki halitta, ka yarda shi yake juya halitta. In ka ga ruwa, shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce tunda sun yarda cewa Allah shi ne mahalicci, kuma sun yarda akwai wanda ya yi su, sun yarda duk abin da ke faruwa da su akwai wanda ke aiko da abin yake faruwa. To shine zaka ga daga sun shiga jirgin ruwa ta fara tambal tambal da su, sai su kira shi. Ko ba haka ba ne? Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, amma fa falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna yakfuru bima atainahum liyatamatta'u fa sawfa ya'lamun. Allah madaukakin sarki ya ce idan suka hau jirgin ruwa sai ta fara tangal tangal da su, za ta kifar da su. To tunda suna da yaƙinin dama ba su suka samar da kansu ba, Allah ne ya yi su. Suna da yaƙinin wannan jirgin ruwan ma Allah ne ya samar, ruwan ma Allah ne ya samar da ita ko? To ashe kenan wanda ya samar da abu yana da iko da shi ko bai da iko da shi? To sai su kira Allah sai to fa jirgin nan za ta kifar da mu ya Allah. Jirgin ruwan nan ba zai haɗiye mu. Da'awullaha mukhlisina lahu ddin. Fama falamma najjahum ila albarri, daga Allah ya tseratar da su zuwa kan tudu, sun fita daga wannan bala'i. To yanzu sun tsira, eh, idahum yushrikuna, sai su koma kuma suna shirka, sai ai ba da dan Lata ba, ai ba da dan Uzza ba, ai da ba dan kaza ba. To kai ma kuma kai hankali. Akwai inda kai ma zaka shigo layin irin waɗannan kafiran in baka yi a hankali ba, kai musulmi. Shine kuna cikin tafiya, kai ne direba, sai wani ya fito maka ta gaba, kuka yi dab da ku yi karo gaba da gaba, sai Allah ya taimake ka. Ku ji wannan magana. Sai Allah ya taimake ka, sai ka ɗauke kan motarka, sai ya wuce, kai ma ka wuce. To karka ce tab la ai ba dan na kawar da sitirin mota na ba, to yau da an gamu. A kana shiga kai ma wannan layin, ka shiga wancan layin kai ma. Su suke saurin karanta mutane wannan tauhidi da kai direban nan kai. Shi kuma kawai sai ya ji ziga, sai ya wafta kawai, sai ya ƙara gyara kafaɗa cewa fa lallai shi ƙwararren direba ne. Kaga sun kai ka sun baro ka marmaza, sai ka ce a a a a, ai Allah ne kadai ya kuɓutar da mu wallahi. In ka ga dama sai ka ce sa'an nan kuma, bayan ka kawo Allah a farko, Allah ne ya kuɓutar da mu, sa'an nan kuma da ya ba mu dama muka ɗauke kan motar shi kuma wannan ya zo ya wuce. Kun gane maganar da kyau ku? Kaga ka sa Allah a farko. Yasa wani ya zo ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya masu maganganu, bayan sun gama sai maza Allah ya ce to aje ai kaza. Ya ce to insha Allahu thumma insha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kuma ka so. Sai manzo Allah ya ce a qul ma sha Allahu wahdahu, ka ce in Allah shi kadai ya so.
Wata ruwaya aka ce qul ma sha Allahu thumma shi'ita, ka ce yadda Allah ya ga dama sa'an nan kuma. To ita wannan thumma litartibil akhbari ne la litartibil ahdath, haka malamai suke ce mata. Wato ka kawo sun manta rarrabe tsakanin mashi'ar Allah da mashi'ar waye? Dan adam. Ta yadda zai zama a bisa wannan tsarin da kai da wannan maganar da kai, idan mashi'ar Allah bata faru ba, to mashi'ar dan adam bata isa ta komai ba. Kun gane magana? Shine amfanin summa ɗin nan. To da Hausa kuma sai ka ce sa'an nan, ita ce summa. In Allah ya yarda sa'an nan kuka ba mu haɗin kai, to gobe ƙarfe 10 za mu yi program ɗinmu na saukar ɗalibai mutum 11, kuma za mu gama lafiya. In Allah ya yarda sa'an nan kuka ba mu haɗin kai. To yanzu cewa in Allah ya yarda a karan farko ɗin nan, ko? To, ko ku ba da haɗin kai ko kar ku bayar, in Allah ya yarda zai faru ko ba zai faru ba? Zai faru. Wato wallahi tauhidi malam sai ka nutsu fa. Sai fa mutum ya nutsu fa. In ba haka ba wallahi kalma ɗaya sai ka ta zamar ma da kafa wallahi. An gane maganar da kyau ko? To amma idan ka ce in Allah ya yarda kuka ba mu haɗin kai, kaga ka haɗa mashi'ar Allah da haɗin kan mutane. To sai ka sa sa'an nan, to ka rarrabe tsakanin mashi'ar Allah da kuma mashi'ar mutane. To yanzu ko su su yi ko kar su yi, in Allah ya ce za a yi, za a yi. Wani zai ce to malam idan ba mu ga dama ba, ai Allah ne zai turo ka wallahi sai ka zo. Tunda shi ya ga dama sai ka zo, ba haka ba ne jama'a? To wannan shine. Wannan na kawo mana misali ne a kurkusa yadda za mu gane karatun da yadda za mu gane darasi. In ba haka ba sai yanzu nan sai kaga ka shiga wani rami na aƙida kuma ka gagara fitowa. Allah ya fitar da mu, Allah ya ganar da mu. Dan haka sai yake cewa wa hadha an-naw'u min at-tauhid la yanfa'u illa bi ikhlas al-ibadati lillah. Wannan nau'i na tauhidi baya amfanar da musulmi sai idan fa ya yadda Allah kaɗai ake bautawa da ikhlasi. An gane? Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum madha wa hum mushrikuna. Ka gani cikin suratu Yusuf Allah ya ce da yawancin mutane ba su yi imani da Allah ba face suna haɗawa da shirka. Ka kalli mutane ka gani, mafi yawancin su ba su yi imani da Allah ba face suna haɗawa da shirka. Kuma dan Allah haka ne ko ba haka magana take ba? Cikin kalmomin nan mutum kawai sai ya yi shirka shi bai ma san yayi ba. To gara ma wanda bai sani ba, wala Allah idan aka ankarar da shi, kai wannan magana fa da ka faɗa fa akwai hatsari, tayin bom ne fa, in ta tashi da kai fa sai wutar jahannama. To wala Allah sai ya dawo ya gyara. Amma wani da sanansa wallahi tallahi zai faɗa. Ah, ba kwa jin yadda suke yawan shehunan su suna cewa su ne suke musu komai, ko ba haka ba ne? Su suke ba su ruwan sama, su suke ba su haihuwa, su suke ba su kaza. Eh, ba kwa gane da suke zuwa kaburburan su kai tsaye, kaga muridi ya je ya kifa akan kabari yana roƙonsa kai tsaye cewa ya bashi haihuwa bai da haihuwa, ya bashi dukiya bai da dukiya, ya bashi lafiya bai da lafiya, ya bashi ƴaƴa bai da ƴaƴa, da dai sauransu. Kasuwarsa ta yi albarka, baya kasuwa taki. Ba kwa ganin su su tafi kabarin Shehu kaza, su tafi kabarin shehi kaza, su tafi kabarin wali kaza, su tafi kabarin kaza. Ko ka gani? To wannan shine, saboda haka mutane da yawa ba sa ainihin wato imani da Allah tsantsa sai sun sirka da shirka. Nan ya je gurin boka, wannan ya je gurin kaza. Kuma yadda malam ya jawo ayan, su waɗannan da kake roƙo kana ganin za su kuɓutar da kai daga fitina, sai dai su ƙara saka cikin wata fitina. Ala fil fitnati saqatu wa inna jama'a jahannama la muhitatun bil kafir. Allah ya ce wa minhum man yaqulu idhalli wa la taftinni, ko sai Allah ya ce ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Ina fata an fahimta. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Sai ce me? Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Sai ce wa ma yunabbi'uka mithlu kabir.
Wala yunabbi'uka mithlu khabir. In tad'uhum, ka ce musu in ma kun kwarma musu kira kuna neman gudunmawarsu da agajinsu, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran da kuke musu. Walau sami'u, kuma koda sun ji din, tunda Allah in ya ga dama ai zai iya jiyar da su. Eh, in ga ya ga dama zai iya jiyar da su. To muƙaddara sun ji, taqdiruhu huwa. To walau sami'u, ko sun ji, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba. To ba inda rigimar take nan ba kenan. Inda rigimar take yana gaban ayar, sai ce wa yawmal qiyamati kuma yakfuruna bi shirkikum. In kiyama ta tashi kuma za su kafirce wa shirkar da kuka yi musu. Za su ce wallahi su ba su san ma kuna kiransu ba, ba su san ma kuna roƙon su ba. Yasa Annabi Isa zai kare kansa daga duk wannan shirkar da ake masa. An gane maganar da kyau ku? Allah zai tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanak. Kai ne kace wa mutane su ta kwarma ma kira suna roƙonka ka biya musu buƙata, ka yaye musu damuwa? Yace wallahi tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ni ban faɗa musu haka ba. Ma qultu lahum illa ma amartani, ban gaya musu kowa face abin da ka umarce ni in gaya musu. Aha, ku bauta wa Allah ni shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa. Shine Ubangiji na, shine Ubangiji. Idan Annabi Isa ya gama jawabi sai ya ce to Allah dai ga sunan, in tu'adhibhum fa innahum ibadu. In ka azabtar da su dama bayan ka ne, kai ya kamata su bauta wa, sai suka watsar da kai, suka riƙe mu. Wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. In kuma kai musu gafara, kai ne mai musu gafara. Qala, sai Allah ya ce hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Yau ne ranar da masu gaskiya gaskiyar za ta yi musu amfani. An gane maganar da ke kuna? Amin. Allah ya sa muna ciki, Allah ya sa muna ciki. Wannan rana, in ji Allah, ita ce ranar da masu gaskiya gaskiyar za ta yi musu amfani. Ina ma'anar gaskiya a nan gurin? Shine wanda suka tsaya kan tauhidi, wanda suka tsaya kan aqida, wanda suka bauta wa Allah shi kadai, ba su haɗa shi da kowa ba, sannan suka yi sauran ayyuka da ake buƙata na ibada da addini. To kaga wannan ya nuna mana duk waɗanda kuke kira ɗin nan, Allah ya ce wallahi ba za su amsa muku ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Sai ce wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba mai baka labari sama da wanda ya fi kowa sanin yadda matsala take, shine Allah. Allah ya ce lahu da'watul haqq, kira na gaskiya, addu'a ta gaskiya, godo da kamun kafa na gaskiya na waye? Na Allah ne. Lahu da'watul haqq. Sai ce wallazina tad'una min dunillah, wanda kuke kira, wa yad'una min dunillah, wanda suke kira kuma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in, ba sa iya amsa musu ko daidai da ƙwayar zarra. Sai Allah ya ce illa ka basi da kafaihi ila al-ma'i liyabluga fahu. Sai dai irin amsawar wanda zai miƙa wa rijiya tafin hannunsa saboda ruwa ya taho ya biyo hannun ya shiga bakinsa. Sai ya ce wa ma huwa bi balighi, kai ka san duk yanda ya miƙa hannun nan wa rijiya cewa ruwa ya taho, wallahi ba zai taho ba. To in ka yarda ba za ka zo bakin rijiya ka ce ruwa taho ya taho ba, to ka yarda cewa duk wanda ka riƙe in dai ba Allah ba, wallahi aikin banza kai, buƙatar ka ba za ta biya ba. Ban gane ko kun fahimta ba. La yastajibuna lahum bi shay'in illa ka basit kaffaihi ila al-ma liyabluga fa. Allah ya ce wa ma huwa bi balighihi, wallahi ruwan ba zai iso ba. Sai ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Yasa ƴan wuta idan suka yi ta godo, Allah ka fitar da mu, Allah ka qalu fad'u, sai mala'iku su ce ku yi ta kiran Allah, ku yi ta kwarmamar kira, ku yi ta cewa ya fitar da ku, amma wallahi ku sani wa ma du'aul kafirina illa fi dalalin. Duk abin da za ku faɗa wa Allah a yau, tun da dai ba ku faɗa mar a duniya ba, sanda kuka zo kuka shiga wuta sannan kuke faɗa, Allah ya ce wallahi a banza kuke faɗa wallahi. Yasa kaga wannan rayuwar wallahi ba karamar dama bace fa. Ka buɗe ido ka ganka a sararin subhana, yadda Bahaushe ke faɗa, Ka buɗe ido ka ganka a sararin subhana, ma'ana kana da rani baka mutu ba, wallahi babu damar da ta kai wannan tsada. Saboda yanzu ne wannan rayuwar, wannan numfashin shine kadai damar da kake da ita da zaka gyara alakarka da Ubangiji, kuma alakar ta gyaru, kuma ka mutu ka samu rahama. Amma daga ka buɗe ido ka taba sama ka ji itatuwa da ganye, ka bugi nan ka ji ƙasa, mala'iku suka zo suka ce to tahi zauna akwai jawabi. To fa in an je da kafar dama, to an je da kafar dama, Allah ka kai mu. In ku an je da ta hagu, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka tsare mu. Wannan kawai shine yasa rayuwa, yasa mawaƙi yake cewa rayuwa babban rabo ne gun masaɓi dan ya daina. Yace ita rayuwa fa babban rabo ne a gurin wa? A gurin mai sabawa Allah, saboda ya amfani da ita ya daina abin da yake. Haka ne ko ba haka ba? To wallahi babu abin da yafi daɗi da dama irin ka buɗe ido ka ganka. Ai ko wani mafarki kai ka shiga wani bala'i, in ka farka ka gane mafarki kake, baka gode wa Allah? Wallahi tallahi, in kaga ana suburbudar kamala, ka shiga ka fita da kyar ka sha, wallahi in ka farka zai kanka za ka yi salati, ba sai an ce ka yi ba. Alhamdulillah, yanzu duk wannan abin ashe mafarki ne, kai na gode wa Allah da ya zama ba zahiri. To wannan fa a duniya kenan, kayi mafarkin ka shiga wani tasko, ka kwaci da kyar ka ƙwace kanka, Allah ya ƙwace ka, amma kana gode wa Allah da Allah ya sa ba a zahiri ba ne. Dan Allah ina ga mutum ya isa lahira malam. Allah ka yaye mana, ka shiryar da mu, ka dora mu kan daidai ya Allah. Shi ne yake cewa wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawancin mutane ba su yi imani da Allah ba face shirka suke. Wal ayatu dallatu ala zalika kathiratun jiddan. Malam Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri ya ce ayoyin da suke magana game da wannan tauhidin fa wallahi wallahi suna da yawa, ba za su kirgu ba, ba za su kididdigu ba, sai dai mu takaita a nan. Wanda yake buƙatar ƙarin bayani, wa man sha'a tafsil, wanda yake buƙatar ƙarin bayani, falyuraji fil mutawwalat, sai ya koma manya-manyan littattafan tauhidi ya je ta bincike a wannan babi dan ya ƙaro ilimi mai yawa mai amfani. Allah ka shirya da mu. Asani, nau'in tauhidi na biyu, ya ce tauhiduhu jalla wa ala fi ibadatihi, shine tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta mar shi kadai ba tare da an hada shi da kowa ba. Wa babidu hadha naw min at-tauhid huwa tahqiqu ma'ana la ilaha illa Allah. Abin da yake kunshe kuma yake damfare da wannan tauhidi da muke magana akai shine tabbatar da ainihin wato babu wanda ya cancanta abautawa sai waye? Sai Allah subhanahu wataala. Shine tauhidu ibadatihi subhanahu wataala. Wa hiya mutarakkibatun min nafin wa ithbatin. Ita kuma wannan kalma ta la ilaha illallah ta ginu ne akan korewa da tabbatarwa. Nafiyul ubudiyyati amma siwa Allah wa ithbatuha hasran lillah. Nafiyul ubudiyyati amma siwa Allah wa ithbatuha hasran lillah. Wato kore bauta ga barin wani Allah da kuma tabbatar da ita kacokan ɗinta ga waye? Ga Allah. To shine abin da la ilaha illallah ta kunsa. An gane maganar da kyau ko? Fa ma'anan nafi minha, ma'anar korewa daga cikin wannan kalma shine khalqu jami'a anwa'il ibadat, shine cire da kuma kwabe dukkanin wata nau'in ibada ghairullahi, in ba ga Allah subhanahu wata'ala ba, ka'inatan man kanat, kowace irin ibada ne kuwa, kuma wanda za a bauta wa kowaye ne, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, ko mala'ika ne na kusa da Allah ko annabi ne manzo, to bai da wata rabo cikin abin da ya shafi bautar Allah. Hatta jama'a, kaji mutum yana cewa ya Rasulallah, wallahi tallahi in kana faɗin wannan da nufin ka shiga wata damuwa, annabi ya kawo maka ɗauki, anta mushrikun wallah. Ina so ku gane wannan magana. Ya Rasulallah, ya Nabi Allah, ya Muhammad, In mutum yana faɗin wannan, wa huwa mu'taqidun, yana mai ƙudurcewa cewa annabi ya kawo mar ɗauki, ya shiga wani bala'i ko damuwa, na rantse da Allah ya yi wa Allah shirka. Kun ga dai a cikin halittun Allah babu wanda ya kai Annabi Muhammadu. Ko akwai shi? Babu. Amma wannan ba haƙƙinsa ba ne. Shi yasa yaya ɗin nan da ake faɗa, shi yasa zaka ji ka je ka mushrikan, zaka ji suna ya Jelani, ya Rifa'i, ko ya kaza, ka ji suna kiransa ya Inyas. Wannan ya'un nida da suke amfani da ita, ya'un ne da take bayyana kamar kai kuka da damuwa gurin wanda ake neman waye me yayewa da ɗauki daga gurinsa. Shi yasa zaka ga motsi kaɗan sai Annabi Muhammadu, kaji ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Saboda wannan ya din ba wacce ta cancanta a danganta shi da ita sai waye? Sai Allah. Shine alhayyu alqayyum. Ya Allah, wannan kan daidai waɗi daidai, in ji Fulani. In kai haka kayi daidai. Amma duk wani wanda zaka jingina wannan, to kai hankali da me kake kudurcewa a ranka lokacin da kake jingina mar wannan. In ka kuskura zuciyarka tana riya ma cewa wani abu kake nema ta gurinsa, to lalle lalle za a sauka shalda. Allah ya kiyaye. Shine yake cewa aha, wa hiya mutarakkibatun min nafin wa ithbatin, fa ma'ana an-nafi minha khalqu jami'a anwa'il ibadati ghayri Allah, ko ka'inan man kanat, fi jami'in anwa'il ibadat, a dukkanin wata nau'ukan ibada ya zama an kwabe wa kowaye riga game da wannan in ba Allah shi kadai wanda bai da abokin tarayya ba. Ka'inatan man kana, kowanne irin kalar ibada ce. Wa ma'anar ithbat minha, abin da ake nufi kuma da tabbatarwa a cikin kalmar shahada, ifradullahi jalla wa ala, shine kadai ta Allah shi kadai wanda bai da abokin tarayya, wahdahu, shi kadai bai da abokin tarayya, bi jami'i anwa'il ibadati, ta hanyar wato kadaita shi da dukkanin nau'ukan ibada: sallah, azumi, aikin hajji, zakka, addu'a, godo, bakance, ina fata an fahimta, roƙo, neman yayi damuwa, matsala, neman haihuwa, neman kuɗi, neman arziki, komai, duk dau'in ibada na addu'a da kuma ibada wata ta shafi na gudanarwa da gaba, to ya zama gaba ɗayan su Allah ake yi wa, ala wajhi alladhi shara'ahu. Kuma za ka yi wannan ibadoji ne a bisa fuskar da Allah ya shar'anta. Ba kai za ka ƙirƙiri wata ibada ka ce, "To jama'a, wannan za ta yi romo." A kafi Allah sanin romo ne? Ko kafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine zaka ga in Ramadan ya zo sai a zo ana ta kawo mutane salloli. To yau daren 1 ga wata za a yi raka'a 80. Malam Shehu, ko an taba ne kafin Allah ya keɓo ka? Tunda da Malam Shehu ya ce 80, ina ga ya taba ne ko da 60. Allah malam Allah, haka za a baka, sai a ce kowace raka'ar farko za a yi kulhuwa guda takwas. Malam Kabiru, za a yi kulhuwa guda takwas, za a yi falaki guda 11, kuma a dinga baku wasu nambobi, sai kai kama mamaki me ya karo ɗayan, kawai dan a ruɗa ma tunani, a nuna maka ai wannan wata special ce. Wallahi ka je kai ta wahalar banza. Na rantse da Allah, Allah ba zai karɓi ibadar ka ba dan ba ta da stamp daga Annabi Muhammad. Shine kawai. Ban gane ko kun fahimta ba. Yawwa, shine ala wajhi alladhi shara'ahu. Dole ibada ta zama a bisa fuskar da Allah ya shar'anta ko Annabi Muhammad ya shar'anta. Ai mun faɗa muku daga cikin da'a ga manzon Allah ko imani da manzon Allah shine da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbarahu wa jitinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a aw bima amara. Sai mutum ya bauta wa Allah da abin da annabi ya shar'anta ko ya umarni ko ya kawo cewa da haka ake bauta wa Allah. Ba kwa gani Shehu Usman bin Fodi, na kuma ya kawo muku wannan kissar.
A cikin Nurul Albab, in ban manta ba, ya kawo wani bawan Allah tasbihi yake yi, ba ana yin 30 subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar a cika da 34 ba, a cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ko shine 34, in ka hada ya zama 100. Shi ya ce to me ya ci ɗayan? Shi kawai zai haɗa asan mutane da kirkire kirkiren banza malam. Dan me yasa za a ci 99 a cika ta ɗayan mana? Kawai shi ya ci gaba da cikatawa. Aka yi, aka yi da aka ce ba fa haka annabi ya koyar ba, ya ce shi kawai ba ruwansa da annabi ya koyar. Kawai dan me yasa ba za a cika ta ba? Ya ci gaba da cika ta. To da ke Allah ya sa zai gyara, ka san shi yasa kullum ka dinga addu'a kana cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. To da ke Allah ya sa zai gyara, Allah ya sa yana da rabo, kawai sai ya kwanta ya mafarki. An tahi kiyama, an zo ana ta auna ayyukan mutane, sai aka ce to a fara da tasbihin da ake yi bayan sallolin farilla. Aka yi layi, kowa ya zo a masa hannun kiliya dama ya wuce, kowa ya zo, sai an iso kansa sai ta kai koma can gefe, sai koma, sai sake zuwa ya sake biyowa layi, sai an iso kansa sai mala'iku su ƙara cewa a magana ka, a kai naka koma can. Tun yana murna yana ga kamar nasa special ne, har ya dawo ya gane nasa nan fa akwai matsala. Wallahi wallahi Allah yana aiki wallahi. Har ya dawo ya gane akwai matsala. To sai da kowa ya watse shaura shi kaɗai, kawai ya ga mala'iku suna tattara kayan awu za su tafi. Sai ya ce a'a, ni fa ba auna nawa ba. Suka ce ayya eh, zo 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 magana ka gani. 33, 33, 34. Kai, ai mu ba ba mu ma'aunin auna wannan ba. Mu wanda aka ba mu ma'aunin ma'auna shi shine 33 uku guda uku. Kai ya aka yi naka ya zama 34? Mu wanda aka ce ma'auna aka yi 33 uku guda uku, na ƙarshe sai ai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda ɗaya. To kai ya aka yi haka? Yace wallahi shi kam gani wannan ƙwaya ɗayar bai kamata a barta ba, ya kamata a cikata da ita. Dan haka sai kawai ya cikata shi. Ce to mu dai awun da Allah ya ce mu yi a filin tahin kiyama, to babu wannan a ciki. Dan haka sai ka je ka nemi wasu auna ma. Mu dai a wanda aka ce mu auna mun gama, kuma kowa an ba shi ladansa, kowa ya tafi aljanna, kai kaɗai ka rage. To suna cikin tattaunawa da mala'iku, firgigit sai ya farka. Shi ma san da ya hamdala irin ta wancan na ɗazu, ya ce na gode wa Allah da Allah ya sa mafarki nake yi. A to in kiyaman ne ta tashi haka ta faru, mutum yana cikin ruwa ko baya ciki? Wallahi yana ruwa tsundun ma kuwa. To ya godiya ga Allah marmaza ya watsar. Shehu Usman bin Fodi ya ba da labarin jama'a. Ya watsar ya koma kan nasu. To jama'a, haddis bila haraj, kawo dawo kan ibadojin mu kaf. Wannan ibada ne kake da yaƙini da garanti yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar haka kake? Na rantse da Allah, idan kana da matsala baka tsaya ka tantance ba, to fa akwai aiki. Wajibi ne a dinga tantancewa. Shi yasa kaga malaman da suke kafewa kan sunnan nan, wallahi mutane ba za su gane gatan su ba ne su sai kiyama ta tashi. Allah, malaman da ake ta rigima da su akan sai an yi yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, sai an yi yadda Allah ya ce, wallahi ba kwa bi na bashi rantsuwa, mutane ba za su gane waɗannan malaman gata ne ga al'umma ba sai kiyama ta tashi. Yanzu kan kuna ganin sun matsa muku, sun dame ku, komai a ce an bi sunna, duk wani motsi su ce su sunna, kowa ya tsane su. To alhamdulillah, yanzu Allah ya sa tun kafin a tafi lahirar mutane sun fara bambancewa. Yanzu kalli dai Malam Idris Abdulaziz ya dawo wali tun kafin kiyama ta tashi, kowa ya bi, wanda bai bi ma an bi masa. Kowa yanzu ya sallama cewa a he maganganun mutumin nan wallahi ahe akan daidai yake. Yanzu.
Yanzu ga nan ana ta ɗauka, ana ta yaɗawa. Malaman da suke raye ma ba su kai yaɗa karatu ba yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Shi ya mutu tuntuni, amma ga nan karatu sai yawo yake, sai yawo yake. Ko ba ka son kalla, wallahi ka kalla. In ka wuce ma a sake maka rubas, sai dai ka kalli sunnar Manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah, wannan bai ishi mutane wa'azi ba? Bai isa ya sa mu riƙe sunnar Manzon Allah ba? Bai isa ya sa mu riƙe tauhidin nan ba? Ko taware ko tawarwaraye. Wallahi ba mu da gata irin tauhidi da sunnar Manzon Allah. Duk wani gata na duniya aikin banza ne, wallahi wannan shine gata. Saboda haka ƴan uwa, wannan shine yasa Allah ya mana arziki, yasa wani daga cikin malamai, wani daga cikin ɗalibai ya samu wani babban malamin hadisi, yana bayani, yana bayani, suna jin daɗi. Kawai sai wani tunani ya zo wa ɗalibi, ya ce, "Akramaka Allah," ya ce, "yanzu yadda kuke mana bayanin nan muke fahimta, kuke ɗora mu kan haƙiƙanin madarar tauhidi da sunna," ya ce, "yau idan aka wayi gari ire-iren ka babu su a duniya, ina za mu sa kanmu?" Sai ce, "Hawwin ala nafsi, kwantar da hankalinka ustazu." Sai ce, "Ya'ishu biha aljahabiza." Waɗannan hadisai da wannan tauhidi da kake gani, wallahi babu wani zamani da za a yi Allah bai tada waɗanda za su riƙe wuta akan tauhidi da aƙida da sunna ba har duniya ta naɗe wallahi. Yasa daga malam wane ya kife, sai kaga malam wane ya taso. Daga malam wane ya faɗi, sai ga ya ce ya'ishu biha aljahabiza. Za su ci gaba da rayuwa da gogaggu da ƙwararru masu tsayawa su karantar da abun madarasa yadda yanzu kake ji ɗin nan har duniya ta nade. Jama'a, wannan magana ta tabbata ko bata tabbata ba? Wanne zamani ne aka yi wanda babu gogaggen malamin tauhidi a ko ina ne a duniya? Wanne zamani ne aka yi wanda babu malamin sunna na gaskiya na hakika a ko ina ne a duniya? Wanne zamani aka yi? Malam Ja'far ya rasu, su Malam Albani suka karɓa. Su Malam Albani suka rasu, su Malam Dr. Idris suka karɓa. Su Malam Idris suka karɓa, sai ga dan Tirayen shi kuma ya rungumo. Malam Lawan Triumph suna an gasa yadda za a yi shi. Masu zagi sun yi, na ashariya sun yi, haka ne ko ba haka ba? Masu bakar magana, masu habaici, duk an yi. Turayen ya ce muna nan wallahi sai an karantar da sunnar Annabi Muhammadu, kuma sai an karanta tauhidi, sai dai ku mutu. To na rantse muku da Allah, shi ma yana tafiya wani zai taso. Ya'ishu biha aljahabiza. To wannan shine fatan mu, shine wannan rabo da wannan alheri da Allah ke rabawa. Allah ka sa muna da rabo a cikin mu ma. Allah ka sa muna da rabo a cikin mu ma. Allah ka tada mu a cikin tawagar waɗannan bayi naka nagari masu karantar da tauhidi da aqida ma. Ya'ishu ma'aha aljahabiza, ya'ishu biha aljahabiza. Allah ya shiryar da mu. To shine yake cewa wa ma'ana al-ithbat minha ifradullahi jalla wa ala wahdahu bi jami'i anwa'il ibadat bi ikhlas ala wajhi alladhi shara'ahu Allah, shara'ahu a bisa fuska da Allah ya shar'anta ayi ibada, ala alsinati rusulihi salawatullahi wa salamuhu alaihi, a bisa harshenan manzanninsa. Wa aktharu ayatil Qur'an, kuma mafi yawancin ayoyin Alqur'ani, fi hadha an-naw min at-tauhid, sun zo ne su yi bayani game da wannan nau'in tauhidi, shine tauhidul uluhiyya. Ina so ku gane tauhidul uluhiyya shine ayoyin da Qur'ani yafi kunsa, yafi bayani akan sa, saboda shine asalin dalilin turo suwaye manzanni. Walaqad arsalna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wa jtanibu taghut. Allah ya ce hakika mun turo manzo a kowace al'umma da ka sani. Babban assignment ɗinsu shine abota wa Allah, a nisanci ɗagutu.
To shi yasa Qur'ani da ya zo sai ya zama ayoyin da suke magana game da bautawa Allah sun fi yawa. Dukkan ana motsi kaɗan sai ka ji ana magana bautawa Allah shi kaɗai. Ana motsi kaɗan sai ka ji ana dukan shirka malam, ana naushin ta malam, ana mata one blow seven died. Ina fata an fahimci magana. Saboda me? Saboda tauhidi ya Qur'ani ya tabbatar da babban assignment ɗin annabawa shine bautawa Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Sai ayoyin suka zo da yawa. Yasa wani mawaƙi yake cewa ala innana kulluna ba'idu, ya ce wa ayyu bani adamin khalidu, ya ce fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahid, ya ce walillahi fi kulli taskinatin wa fi kulli taharikatin shahidu, sai ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Cikin komai da ka sani akwai aya da take nuna Allah shi ƙwaya ɗaya ne tilo abin bauta, bai tare da kowa a cikin bauta mishi. Komai. Allah ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin. A cikin ƙasa akwai ayoyin da suke nuna wa mutane Allah shi kaɗai ne abin bauta. Sai ce kai wa fi anfusikum afala tubsiruna. Kai a karan kawukan kuma kuna da ayoyin da suke nuna muku mu kaɗai muka cancanci abautawa, ba kwa gani ne inda Allah? Afala tubsiruna. Ban gane ko kun fahimta ba. Shi yasa shi Qur'ani ya zo da dandazo da taro da ayari da maɗuɗin ayoyi da suka zo domin su nuna mana hakikanin yadda ya kamata mu bauta wa Allah ba tare da mun haɗa shi da kowa a cikin bauta ba. Allah ka tabbatar da mu akan wannan tsari naka na tauhidi ya Allah. Da haka ya ce wa aktharu ayatul qur'ani fi hadha an-naw'i min at-tauhid, mafi yawancin ayoyi sun zo ne domin su bayani akan wannan nau'i na tauhidi. Wa huwa alladhi fihi al-ma'ariku ko bainar rusuli wa umamihim. Kuma akan wannan tauhidin na a kaɗe ta Allah shi kaɗai, to a nan ne duk wata daga da duk wata ma'araka da duk wata gumurzu, ina fata an fahimta, to a nan ne aka same shi tsakanin manzanni da kuma mutanensu. Manzanni ba su sha wahala wajen mutane su yadda Allah shi ne ya halitta ba. Kafin ma su zo ma mutane da yawa sun yadda, har ma faɗa suke yi, in ma aka tambaye su haka suke ba da amsa. Amma inda manzanni suka sha wahala shi ne wajen mutane su yadda cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba a haɗa shi da kowa. To a nan kan manzanni sun sha fama, sun wahala. Shi ne malam ya ce ma'araka ko ma'arik, jam'u ma'araka, wato daga da filin daga da ɗiban ƙwaitar tsinana. To an ɗebe shi tsakanin manzanni da mutanensu ne akan maganan abota wa Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Yasa ya zo a cikin wata sura suna cewa aja'alal alihata ilahan wahida, yanzu zaka mai da Allah alloli gaba ɗaya ka tattara su ka mai da su ƙwaya ɗaya. Inna hadha la shay'un ujabun, hakika ka zo da abun mamaki. Za a ce abu dai na bautawa kowa sai Allah tilo ƙwaya ɗaya dal, ina Allah ɗaya zai iya da wannan duniya ta mu? Su sun ɗauki Allah kamar su ne. Ka san ka kalli masallacin ne sai ka ce ya fi ƙarfinka, saboda ka san kai kaɗai ne. To kaga ka ce ya fi ƙarfin Allah, to ka kana kwatanta Allah da kai ne, haka ne ko ba haka ba? Amma idan ka ɗauki Allah a matsayinsa na Allah, akwai abin da ya fi ƙarfin Allah? Wannan shi ne. Amma daga lokacin da ɗan adam ya fara mu'amalantar Allah da irin mu'amalar da ke wa kansa ko ɗan uwansa, to daga nan an samu matsala. Jama'a, za mu dakata a nan. Akwai ɗan uwa Malam Yahaya a Muhammad, wanda in ba ku manta ba na faɗa muku wannan bawan Allah Malam Yahaya Muhammad, na farko dai a da ɗalibi na ne, amma a yanzu ni ma sai na yi da gudu sannan kamo shi. An gane maganar da kyau ko? Ya yi karatu a gabana shekaru aru aru, ya haura shekara 15 zuwa sama da haka. To alhamdulillah, mahaifinsa Alhaji Jauro Hammadu a mutumin kirki ne, bawan Allah, ya riƙe mu da mutunci a lokacin da muke tagajan tagajan muke karatu. Ba na manta alheri, Allah ya taimake ni, ina alfahari da wannan. So duk wanda ya min alheri ba na iya mantawa wallahi. Wannan bawan Allah Alhaji Jauro Hamadu, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da imani, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Mutum ne mai son ustazai, mai son Ga kwamanda ya san shi. Haka zai tara mu a ƙofar gidansa a ci abinci, ya raba mana yaduka, ya ba mu kuɗi, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza. Wannan yaro ɗansa ne kuma ɗalibina ne, ya haddace Alƙur'ani. Na sha faɗa muku akwai wani ɗalibina da na yi haddan Alƙur'ani, in ya zo aya yana iya kwana 2, 3 ayar bata zauna ba. Na taɓa baku labari? To shine wata ran har sai yayi hawaye, yayi kuka kafin aya ta zauna. Amma wallahi da haka sanda ya haddace Qur'ani, kuma Allah ya buɗa masa ƙwaƙwalwa, duk wannan abin yanzu ya wuce. Yanzu duk abin da ya sa a gaba yana son ya haddace cikin kankanin lokaci yake haddacewa. Ya je Sudan ya yi digirinsa, ya dawo yana harkoki na karantarwa. Shi ne na'ibin imam na masallacin 'yan matsar gyaɗa, Malam Kabiru Madina. Ko wani bawan Allah, Malam Muhammad Kabir Madina, shi ne chief imam, shi kuma yana masa na'ibi. So muna da sauran zare akalla minti 10. Malam Yahaya, za ka zo ka cika ta mana wannan zare. Allah ya saka mana alheri da wannan ziyara da kuma wannan zumunci da ka zo mana. Na yawwa, bismillah Malam Yahaya, faddal. Yawwa, to kai kama a malamin ku ne ake yana musu tafsiri a masallacin 'yan Kero, 'yan Kananzir. To Allah ya saka da alheri. To Malam Yahaya, bismillah, ko da kalmomi kaɗan a cika ta mana zaren insha Allah. Wa alaikum assalam. Faddal. Kafin Malam Yahaya ya fara karatu, muna sanar da cewa gobe in Allah ya yarda akwai hidima na sauka da muke da shi a cikin wannan masallaci na ɗalibanmu mutum 11 da suka samu hadda. Za mu gabatar da shi a cikin wannan masallaci insha Allah. Don haka kukan dama ɗalibai ne, kuma masu gayyato wasu ne. To duk idan kuna kallo saura gobe in leka ban ga wanda daga cikin ku, za ku ga yadda za mu kare da ku. Allah ya muku albarka. Ƙarfe 10, ƙarfe 10 daidai za mu fara insha Allah. In Allah ya bismillah wa ya Komanda ya fama. To masha Allah, ya ƙoƙari. To masha Allah. Assalamu alaikum. Ana ya ƙoƙarin ku, ya fama. Assalamu alaikum. Ana okay, to bismillah.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara rayuwarmu zuwa yau rana ta Asabar, da in ba na manta ba yau muna 8 ko 9 ga watan Dhulqa'ada, hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447. Muka halarci wannan farfajiya mai albarka domin shaida darasi da babban malaminmu Sheikh Adam Muhammad Albani yake gabatarwa a wannan masallaci na Miyetti. Muna fata Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Lalle ya ɗan yi taliki a kaina, wadda har yanzu har gobe muna na a matsayinmu na ɗalibansa, kuma muna ƙaruwa da fa'idantuwa da shawarwari da yake bamu a kusan ko da yaushe. Kuma mukan bibiyi darussa da malam yake gabatarwa, kama daga huɗubobi da ta'alimat da muhadarori a wurare daban-daban, wadda malam ba za mu manta alkhairai da yawa tun muna ƙanana da ya ɗora mu akan hanya ta neman ilimi na addini ba. Alal haƙiƙa, a matsayinmu na matasa, idan har muka samu masu yi mana ishara akan neman ilimi, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Hadisi ya tabbata daga Muawiya bin Abi Sufyan, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake nufinsa da alkhairi, sai ya fahimtar da shi addini. Ilimi na Alƙur'ani ko ilimi na hadisi ko na fikihu, uwa uba ilimi na tauhidi, wadda kansa malam yake darasi a wannan majalisi. Idan Allah ya maka fatahi da buɗi a wannan ƙofa, Lalle ya yi maka alkhairai masu ɗumbin yawan gaske, domin hanya ce da ya ɗaura annabawansa da manzanninsa tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam da sauran annabawa da suka biyo baya har zuwa annabin ƙarshe baki ɗaya, shugabansu, jagoransu, imaminsu, muƙaddaminsu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda dukkaninsu sun yi kira akan tauhidi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Babu wata al'umma cikin al'ummomi da Allah ya turo a ban ƙasa face sai da ya tura musu ɗan saƙo, manzo da zai kira su domin su bauta ma Allah. Manzo Allah ya bayyana mana a hadisi wadda Imam Bukhari da Muslim suka fitar, yana ƙoƙarin alaƙanta tsakaninsa da annabawa da suka shuɗe a baya. Ya ce ni da annabawa kamar ‘ya'yan uba muke, uwa ce kowa da nasa. Idan an ce ‘ya'yan uba, ana nufin tushen addinin ɗaya ne, tushen bautan ɗaya ne, tushen umarnin da inda ya taso ɗaya ne. Shi yasa Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Inda kawai suka saba a ma'anar maganar manzo Allah cewa uwa kowa da nasa shine ibada ta sallah namu daban, nasu daban. Ibada na azumi nasu daban, namu daban. Domin Allah ta'ala ya ce wallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Kaga ashe ba mu kaɗai aka farlanta mana azumi ba, su ma suna da nasu azumi. Amma kaifiya da yanayi da adadi da lokaci da sauran ababai duka da suke alaƙa da azumi, namu da nasu yana iya bambanta. Abinda kaɗai ya haɗa namu da nasu shine suna. To haka ita ma sallah, idan muka duba hadisin Isra'i da Mi'raji, wadda manzo Allah ya karɓo sallah a hanyarsa na dawowa, ya haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da sauran annabawa kama Annabi Ibrahim, kama Annabi Harun, kama Annabi Yusuf, da Annabi Yahaya, da Annabi Isa, da Annabi Adam. Duk waɗannan ya haɗu da su. Saboda yanayin lokaci ba za a yi bayanin a wani sama ya haɗu da waɗannan annabawa ba. Muhallu shahid, da ya haɗu da Annabi Musa akan ƙadiyar sallah, Annabi Musa ya tambaye shi: "Ma za furida ala ummatika? Me aka farlanta ma al'ummanka?" Yace 50 salatan, sallah guda 50. Yace irji ila rabbika fas'alhu takhfif fa inna ummataka la tutiqu dhalika. Kuma wurin Ubangijinka ka nemi a sassauta, a rage adadi na sallolin. Fa inni alajtu bani Isra'ila ashadda mu'alaja, na yi fama da banu Isra'ila fama mai tsananin gaske, don haka sallah 50 yayi ma al'ummanka yawa, ka koma a rage. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koma ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala a rage, aka rage biyar, a wata ruwayan 10. Ya dawo ya sake mai da shi, aka rage biyar, a wata ruwayan 10, har suka dawo guda biyar. Abin da yasa Annabi Musa ya ta mai da manzon Allah, ya ce salloli biyu fa aka bashi, raka'a biyu da safe, raka'a biyu da yamma. Wannan su ne salloli ratibai, wajibai na tilas na dindindin. Kuma bayan su akwai nau'in salloli da lokaci ke iya sa a yi, kamar yadda mu ma bayan guda biyar akwai wasu salloli da lokaci ke iya sawa a yi, kamar lokacin duha, lokacin dare, lokacin azumi, ko kuma abin da yakan iya faruwa na neman ɗauki kamar salatul istisqa, salatul khusuf da makamantansu. Amma guda biyar na dole, waɗannan guda biyar ne. Hadisin Muslim ya tabbatar da wannan. Don haka wannan ke nuna cewa mu biyar, su kuma waɗancan guda biyu. Kaga ashe sallah suna ne da aka ɗaura mana ibada mu yi, su ma waɗancan suna da ibada ta sallah, amma nasu guda biyu ne, mu guda biyar. Amma tauhidi, saboda mahimmancinsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko duka annabawan da wannan al'amari na abota ma Allah shi kaɗai. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce cewa duk wanda ya mutu wa huwa ya'lamu, a wata ruwayan yashhadu annahu la ilaha illallah, dakhala aljanna. Da wanda ya mutu yana mai shaidawa ko yana sane da cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, ya shiga aljanna. Wannan shine a'ala martaba da kuma daraja na imani, kamar yadda ya zo a hadisin sahihain, manzala ta al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba aw bid'un wa sittuna shu'ba, fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imaqatu al-adha 'ani at-tariqi, sai ce wal haya'u shu'batun min al-imani. Imani yana da rassa guda 70 da 'yan ɗoriya ko 60 da 'yan ɗoriya, shakka ne na ɗaya daga cikin ruwatul hadith ɗin. Sai manzo Allah ya faɗi matakai guda uku, sauran kuma sai ya ba su a ɓoye saboda kowa ya yi juhudi da ƙoƙari wurin neman su a ayoyi na Ƙur'ani da kuma hadisai. Ya faɗi a'ala martaba na imani shi ne faɗin kalmar tauhidi. Gashi malam darasin tauhidi yake mana, kaga ashe kalmar tauhidi ita ce la ilaha illallah. Babu wanda musuluncinsa zai karɓu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kiyaye wannan kalma ta la ilaha illallah. Sheikh Muhammad bin Raslan hafizahullah, in ba manta ba har yanzu yana raye, yayi wani littafi mai suna La ilaha illallah ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fada'iluha. Ga malam, Allah ya saka masa da alkhairi, ya mana wannan littafin, bana mantawa, domin littafin hawa biyu ne. Ya mana ɗayan kuma har yanzu kofin yana nan da 'yan rubuce-rubuce da muke. To kaga ashe ita wannan kalmar akwai malaman da sun ware ta suka yi ta rubuce-rubuce a kanta. A matsayinka na musulmi da kake ƙoƙarin kiyaye tauhidi da aƙida, to akwai buƙatan ka ɗauki wannan kalmar da mahimmancin gaske. Duk wanda ya rasu kalmar abunsa tana da matsala, to duk yawan ibadansa, duk yawan sallansa da azuminsa da hajjinsa da sauran ayyukan ibada, Allah ta'ala bai buƙatansu, domin ya rasa tushe, ya rasa asasi, ya rasa ginshiki. Watakila akwai magina a nan ko masu harkan abun da ya shafi wato benaye da ake ginawa, kamar injiniyoyi ko architects da makamantansu. Idan za a yi gini mai nauyi ko gini mai yawa, sai an yashe ƙasan wurin gaba ɗaya, an ɗauke shi, an yi tono mai zurfi, zurfin da zai ba su daman duk nauyin da aka ɗaura ba abin da zai same shi na matsala. A zo a kawo wasu duwatsu da ake kira kan kura, a zo a jera a ƙasan nan. Sannan a kawo manyan roduna, rodin kansa hawan hawa ne, manya za su kawo masu yawa, su zuba kaman ba sa so. Sannan a kawo siminti da yashi ɗan kaɗan saboda wurin ya yi ƙarfi, ko su kira shi DPC ko abin da ya kama da wannan. Don haka sun shirya ma ginin da za su yi ko bayan shekaru aru-aru ba zai samu matsala ba. Wannan fa gini ne na duniya, kuma zama za a yi, kuma na wucin gadi, wata rana ko ba daɗe ko ba jima masu ginin su gushe ko ginin kansa ya gushe. A matsayinka na mai neman komawa lahira don ka samu makoma ɗayan biyu, me yasa ibadan da za ka yi ma Allah tushensa da ginshiƙinsa da asasinsa ba za ka ba shi kulawa ta musamman ba? To kaga ashe tauhidi da kalmar tauhidi ba abu ne da ya kamata ɗan adam ya sakaci da shi ba. A wannan hadisi manzo Allah ya ce wa adnaha imaqatul adha ani tariqi, mafi ƙarancin reshe daga cikin rassa na imani shine mutum ya gusar da mummunan abu akan hanya. Ƙaya ne, langa-langa ne, dutse ne, ko kwalba, ko kuma wani abu wanda yake ma'anawi, ko da bai zama hissi ba, domin akwai ma'anawiyatul ashiya da suke iya cutar da mutum in ya gansu akan hanya. Misali, manzon Allah ya ce annukha'atu fil masjidi khati'a, sai ya ce wa kafaratuha dafnuha. To ko da ba a masallaci ba ne, in kaga irin wannan abubuwa na kyankyami wadda wani yayi kaki ko yayi yawo ko yayi majina bai binne ba, kaga ya saba ladabi na yin wannan ababai na kazanta. Idan mutum yayi ana so ya binne, saboda kada waninsa ya gani ya cutu. Idan ka cutar da ɗan uwanka ta kowace fiska, akwai zunubi da kuma laifi a kayinsa. To ashe yana daga cikin alamomi na imani mutum ya ga abu na datti ko ƙazanta ko abun da zai cutar da wani sai ya gusar da shi. Wannan ma yana daga cikin alamomi da suke nuna imani. Abu na uku, manzo Allah sai ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. Kunya alama ne daga cikin alamomi ko reshe ne daga cikin rassa na imani. Yau an wayi gari an cire kunya a cikin mafiya yawa daga waɗanda suke nasabta kansu da musulmi. Kunya an sifanta manzon Allah da wannan sifar. Sabai suka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashaddu haya'an min al-bikri fi khidriha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi tsananin kunya sama da budurwa a cikin ɗakinta. A fa zamanin sahabbai, duk yarinyar da ta kai shekara 10, 11 ko 12, daidai lokacin da bakin halittu a jikinta suke bayyana, ba ta iya fitowa waje a tsakar gida ma ta zauna da ‘yan uwanta mata a yi ta hira da tattaunawa a cikin gida. Ba fa maganan ta fita waje ake ba yanzu, ko kororo ko layi, a'a, a cikin gidan ma ba ta iya zama tsakar gida ta yi ta tattaunawa da hira da ahalin gida, saboda waɗannan baƙin halittu na ɗabi'a da Allah ya tsirar da su a jikinta saboda yanayin shekaru. Amma yau an wayi gari abubuwan ba sa faɗuwa. Misali na biyu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan ya gudu a ƙasar Misra ya tafi ina? Madiyana. Da ya zo bai san kowa ba kuma ba wanda ya san shi. Ya tarar da wasu ‘yan mata guda biyu, yake tambayan su ma kuma me labarin al'amarinku, ga shi ga ku ga dabbobi kuma ga mutane suna shayarwa. Suka ce lalle mahaifinmu mutumin kirki ne, ya mana wasiya akan cewa duk lokacin da muka zo shayar da dabbobi kada mu shiga turmutsutsu na mazaje, kada mu yi cakuɗanya ko cuɗanya tsakaninmu da samari ko tsakaninmu da mutane ko tsakaninmu da waɗanda duk ba su dace ba. Yan ka shiga kasuwanni mu sai ranka ya ɓaci, ka shiga makaranti na jami'a ne, na sakandiri ne, har na ƙasa da wannan matakai, abun ba daɗi ba kyan gani, musamman ana general courses za ka sha mamaki. Cika ake tam, ba babba ba yaro, ba mace ba namiji, wanda bai zo da wuri ba sai zai samu can ƙuryan baya, watakila sautin ba zai isa zuwa inda yake ba, balle ya iya fahimtar me ake faɗa. Ala kullum wayannan ƴan mata sun kiyaye wasiyan wa mahaifinsu, sai suka koma gefe suka ce sai sun gama sun watse sai mu zo mu shayar da dabbobinmu. Annabi Musa sai ya sa hannu ya buɗe wata rijiya da malamai sun tabbatar da masu iya buɗe ta sai sun kai mutum 40, kuma majiya ƙarfi mazaje ba mata ba, sai an samu maza masu ƙarfi har mutum nawa? 40. Amma da izinin Allah ya sa hannunsa guda ɗaya ya buɗe, ya kuma jawo ruwan da kansa, ya kuma shayar da musu da dabbobi. Bai san su ba, ba su san shi ba, suka kama hanya suka tafi. Sai koma gefe yana addu'a Allah ya kawo masa ɗauki. Qala inni lima anzalta rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Mahallu shahid, sai ga ɗaya daga cikinsu Allah ya ce waja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajzika ajra ma saqaita lana. Kaga ashe sifa ta kunya sifa ce da aka san mata da shi. Idan aka waye gari mace ba ta da kunya, to a cikin marasa kunya maza sai ta dama su ta shanye, domin su ne aka fi sanin su da ɗabi'a ta kunya. To duk da kunyan ƴa mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su tsananin kunya, kamar yadda sahabbai suka siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya taba zuwa ya tarar da wani cikin sahabbai yana yi ma ɗan uwansa faɗa akan kunyarsa ta yi yawa. Sai ya ce da'ahu fa innal haya'a min al imani.
Ka ƙyale shi, ai kunya tana daga cikin imani. In kaga mutum akwai kunya a tare da shi, to alama ne na akwai imani a tare da shi. A wata ruwayar, alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, kunya ba ta zuwa da komai sai da alkhairi. A wata ruwayan, alhaya'u kulluhu khairun, ita kunya dukkaninta alkhairi ne. Waɗannan ruwayoyi guda uku dukkaninsu Imam Bukhari da Muslim sun fitar da su. Kaga ashe abin da ke nuna mana cewa imani da ake buƙata musulmi ya kiyaye yana da rassa, yana da matakai, abubuwa ne kuma daban-daban daban-daban daban-daban. Saboda yanayin lokaci, za mu rufe da kulasa na hadisi na biyu a cikin Arba'una Hadith. Mala'ika Jibrilu ya zo wata rana ya samu manzon Allah a cikin sahabbai suna zazzaune. Bayan ya zo, sai ya zo a sura na ɗan adam, domin akwai surori daban-daban da yakan zo don isar da risala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya zo kai tsaye, sai ya jingina gwiwansa wurin gwiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ɗaura hannayensa, shi mala'ika Jibril, akan nasa cinyoyin. Sai yake cewa, "Ya Muhammad, ya kai Muhammad, akhbirni anil Islami, ka bani labari wai menene musulunci." Sahabbai suna zaune, Sayyidina Umar da yake ba da labarin hadisin yana zaune. Sai gashi manzo Allah ya ba da amsa, musulunci shine kaza da kaza da kaza, ya kirgo ba guda biyar. Duk musulmin duniya in bai imani da waɗannan abubuwa guda biyar ba, to ba zai samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah a ranar tashi alkiyama. Kai Abdullahi dan Umar ya ce duk wanda bai yi imani da wani ɓangare cikin waɗannan rukunan babba, ba ma musulmi ba ne kwata-kwata. Kalman shahada da reshensa ko rassansa guda biyu, kai imani da Allah da manzonsa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da muka yi ishara a kanta cewa ita ce a'la martaba fi maratibil imani, ko mu ce reshe mafi girma da manzo Allah ya ce a'laha qawlu la ilaha illallah. Tsayar da sallah, bayar da zakka, azumi na Ramadan da kuma aikin haji. Wannan kowane guda ɗaya idan za a yi magana a kansa zai ɗau lokuta masu nisan gaske. Bayan wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gama, mala'ika Jibril sai ya ce masa, "Sadakta, kayi gaskiya." Sai na Umar da sahabbai suka yi mamaki, ai mai tambaya alama ne na bai sani ba. Wanda bai da ilimi shi yake tambaya, kuma da nassin aya Allah ya gaya mana wannan, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun", ku tambayi masu ilimi masana in ba ku sani ba. Kaga ashe matambayi alama ne na cewa bai sani ba. Shi yasa Malam Bahaushe ya ce matambayi baya bata. Kaga ashe wanda bai sani ba ne zai yi tambaya don kada ya bata. To amma shi mala'ika Jibrilu saƙo ya zo da shi, Allah ne ya aiko shi, don haka sai ya zo da siga na tambaya cikin nishaɗi, yana tattauna da manzon Allah waɗanda suke wurin don su ƙaru, su ilmantu, su kuma fahimci addini don su bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Tambaya ta biyu, sai tambaye shi akan menene imani. Kaga dai imanin da muka ce ya kasu ko yana da rassa ko, to sai gashi ya tambaye shi menene imani. Yace an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To waɗannan abubuwa guda shida suna daga cikin rassa na me? Na imanin can da manzo Allah ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba aw bid'un wa sittuna shu'ba. Tunda an faɗi uku a hadisin, ga ƙarin guda shida a nan, in ka haɗa nawa? Guda tara. To akwai hadisai ire-iren su da yawa, la yu'minu billahi man kana fi qalbi mithqala dharratin min nifaqi, ko kuma la yu'minu ahadukum hatta, an kawo abubuwa da yawa, yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, ko hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Duk hadisai da ke alaka da wannan ire-iren su suna nan tuli. To za ka yi ta tattara su, kana tara su, ka haɗa su, ka dunkule su gu ɗaya, za su baka adadin bid'a wa 70 au bid'a wa 60 shu'ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa.
Tambaya ta uku sai ce masa, menene ihsani, kyautatawa? Ihsani, manzo Allah sai ce masa, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. Idan baka ganin sa kai dan adam, kuma dama ba zai yi a gan shi ba a nan, domin annabawa da suka yi magana da shi ma ba su samu daman ganin sa ba. Manzo Allah ya magana da shi, Annabi Adam ya yi magana da shi, Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya yi magana da shi. A cikin annaba da suka yi magana da Allah, annabi ɗaya ne abin da muka sani, ko kuma wala Allah abinda ya zo mana cewa ya nemi izini da dama na ya ga Allah, shine Annabi Musa. Ya ce, "Rabbi arini anzur ilaika," ya Allah ka ban dama, ina shauƙi na ganka saboda daɗin sautin magananka da na ji. Ya kamata in ganka don daɗin ya ƙara lulluɓe ni. Allah ya ce masa, to lan tarani, a dai nan duniya ba za ka gani ba. Lan a wurin malaman larabci iri biyu ce, akwai lan zamaniyan, akwai lan azaliyan. Ita wannan lan da Allah ya faɗa a wannan ayan, lan tarani, zamaniyan ce, ila haddi hadhihi alhayati ne, ba za ka ganni a nan ba, amma a ranar tashin alkiyama akwai nassoshi na Ƙur'ani da hadisi sun tabbatar da cewa za a ga Allah da wannan idanun namu. Wannan yana daga cikin aƙida na Ahlus sunna wal jama'a, shi ma dai akan tauhidi ne, mas'ala ce wato tauhidiyya aqdiyya, mas'alatu ru'yatillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce ranar tashi alkiyama, wujuhu yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Kuma annazur idan ta yi ta'addi da ila, ana nufin dubi ne da ido, annazaru wannan shi ake nufi. Sannan Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Kaga tabyaddu wujuhu ahli sunna, haka Abdullah bin Abbas ya fassara wannan aya. Wa taswaddu wujuhu ahli bid'a. Sai kai mamaki, tun zamanin sahabbai fa akwai itlaqin kalimatu ahli sunna wal jama'a, kuma gashi ƙarƙashin wannan aya na Alqur'ani mai girma. Don haka manzo Allah ya ce ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa to ka sani shi yana ganin ka. Wannan zai sa ka kyautata ibadar, ka inganta ibadar. Kuma Allah ya faɗa Qur'ani yana son masu kyautatawa. Wallahu yuhibbul muhsinin wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata ibadanku, ku kyautata ayyukanku, Allah ta'ala yana son masu kyautatawa. Tambaya ta ƙarshe da ya masa shine akan tashin alkiyama. Kullum ana ji alkiyama, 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 wai yaushe ne za ta tashi, mata sa'a? A Ƙur'ani Allah ya kawo ayoyi da suke nuni akan wannan. Yas'aluka nasu anis sa'a, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, duka ga sunan ire-iren su da yawa. Sana a hadisi wani ya zo ya tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, mata sa'a? Yace ma adatta laha? Qala hubbullahi wa rasulihi. Manzo Allah ya ce to anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so. Kaga ashe tashin alkiyama banda Allah ba wanda ya san rana. Shi yasa ya ce thaqula fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta. Kwatsam, ba zato ba tsammani, haka alkiyama za ta zo, imma sughra ko kubra. Sughra ita ce mutuwa ga kowane bawa, man mata faqad qamat qiyamatuhu, sughra kenan. Sai kubra kuma lokacin da za a yi busa wato a cikin ƙaho. To da manzon Allah aka yi masa wannan tambayar sai ya ce shi ma bai sani ba, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya sani. Abinda za mu rufe da shi alamomi na tashin alkiyama, wanda waɗannan fitintunu da ake gani na yawan kashe-kashe da yawan zubar da jini da yawaitan mata da ƙarancin mazaje, duk yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Saboda yawan mata, manzo Allah ya ce za a wayi gari namiji ɗaya yana kula da mata 50. Ba kula ta fiskan aure ko sha'awa ake nufi ba, a'a, kula ta fiskan nafaka da kuma kula da al'amari na me na rayuwa. Kowa in yi lissafi a gidansa ko a gidansu, za ka samu mata a gidansu suka fi yawa sama da maza. Wani da mata huɗu, ‘ya'ya mata 10, maybe mazan daga shi sai ‘ya'ya ba su wuce biyar ko uku, amma duk sauran mata ne.
Mata in suka yi yawa, to akan samu wala'alla abubuwa na fitsara da baɗala za su iya yin yawa in ba samu tarbiyya nagartacciya ba. Don haka sai mala'ika Jibril ya tambayi manzo Allah kan alamomi na tashi alkiyama, ya ce an talida al'amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i. ‘Ya'ya za su kangare mai iyaye, shine an talida al'amatu rabbataha, ko kuma za a yi yaƙe-yaƙe a samu yara bayi ko mata bayi, a sadu su haifi yara bayi, za su yawa a ƙarshen zamani. Gine-gine zai yawa na alfahari, na nuna isa, na nuna banƙaye da abubuwa daban-daban. Sannan mazauna karkara za su yi ta dawowa birane, za su yi ta gine-gine. In ka ga mutum a zahiri za ka ɗauka talaka ne tilis, amma idan harkan kuɗi ya shiga tsakaninka da shi, ko na business ko kasuwanci ko wata harƙalla ta rayuwa, sai ya baka mamaki. Wata baiwar Allah, kisan da zan rufe da ita, Balarabiya ce. Ɗanta ya gama jami'a, sai ta ji daɗi, sakamakon ya yi kyau, sai ta ce bari ta yi masa kyautatawa. Shine ta zo shagon da ake sayar da motoci, bayan an kasa su ana kaɗe-kaɗe da goge-goge saboda masu zuwa saya, sai ta tambayi mai kaɗe-kaɗen, nawa ne farashin waɗannan motocin? Sai ta ce mata, idhabi wa shuguluki wa turkina bi shugulina, ki tafi naki sabgar rayuwar, ki bar mu da namu sabgar rayuwarmu. Yanayinta ta gani, bai kamata a ce irinta ta zo tambayan farashin waɗannan motoci na alfarma ba. To wannan kalmar sai ya ɓata mata rai, sai ta ce to tana so ta ga mai wurin gaba ɗaya, oga kwata-kwata, aluja na wurin, shi take so gani. Aka ce mata yana ciki, baya saukowa, sai dai a hau a same shi. Ta ce ita kuma nan duniya ba za ta shiga ba, dole a masa magana ya zo, za ta gana da shi. Kasan duk girman mutum, an ce masa ga wata dattijuwa kuma mace tana son ganinsa, in dai ya san kima da darajar ƴa mace, ya kamata ya sauko ya saurare ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jawari sukan wato zo har inda yake su tsare shi, su tambaye shi, ya bar duk abin da yake ya saurare su, ya ba su amsa duk abin da suke buƙata. Kai, akwai lokacin da yana kan mimbari aka yanki tambaya aka yi masa, ya bar kuɗuban ya sauka ya saurari wanda ke tambaya, sai da ya gama gamsar da shi, sannan ya koma ya ƙarisa kuɗuba ya sallami wancan. Don haka aka same shi, ranka ya daɗe, ga wata baiwar Allah ta zo ta matsa, nan duniya kai take son gani. Ya bar duk abin da yake ya sauka, ya zo suka gaisa, sai ta tambaye shi aghla sayyara fi hadha al-masna, aghla, mafi tsada, motan da tafi tsada a duk waɗannan motoci na alfarma. Ka san Balarabe da mota. Sai ya nuna mata motan, ta ce nawa ne farashin? Ya faɗa, ko tayawa ba ta yi ba, ta buƙaci a ba ta numban account, a take ta tura masa kuɗaɗen. Ta kira direbanta daga inda yake, ba duk abin da yake, ya zo ya ɗauki motar ya kai ma wannan jikan nan nata. Agla, wanda ya fi tsada. Amma yanayinta ya nuna ba za ta iya komai ba. Shine manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani za ka yi ta ganin mutane ba su da kyan gani, ba yadda suke, amma idan harkan kuɗi ya shiga tsakaninka da su, sai su yi maka abin da za su hana ka ma yin magana. Aka rawa kalla saboda yanayin lokaci, kasan wanda yadda ku baya iya kuka ko sai dai kawai kaga ido baya iya magana. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ban san ina ake fara. Hayya to ayi haƙuri malam bai shirya.
Malam, Allah ya saka. Kun ji wai yana cewa wai ya haƙuri bai shirya ba. Na ce to ranar da ya shiryo kan mu kuma sai inda Allah ya tsaye da mu kenan. To Allah ya saka da alheri. To kun ga wannan shine fa'ida na ilimi.
Ranan ya zo nan nake ce masa, mun haɗu da shi ne a wani guri, sai na ce masa ba na ganin sa yana ɗan zuwa, muna jin daɗi in na gan shi ya zo, nakan ɗan ji daɗi, me yasa yanzu baya samun zuwa? Ya ce wallahi abubuwa ne suka yi yawa, amma tun da har na mai da tunani na ma ina kallon ya zo ko bai zo ba, don Allah da daga yanzu za a gyara. To tun daga ranar kuma kullum aka zo majalisi zan gani, jiya ma Juma'a muna tare da shi. To kun ga wannan yana daga cikin fa'ida ta ilimi da kuma karatu. Bai san zan yi magana cewa ya yi magana ba, amma ku duba yadda yake sauya kaya kundi kundi, ko ba haka ba ne ba? To kaga ranar da aka ce malam ka shiryo, muna da lecture da za a yi mana a nan, wallahi kowa ya shirya. Yawwa, malam nan kana kuruminka insha Allah ta'ala. Malam ya ce a roƙa mana shi mana ya zo ya dan yi mana wani abu. To insha Allah ta'ala za mu yi magana da shi, da ke kun san ni ina da tafiya a gabana, tunda muna cikin board members na Gombe Pilgrims Board. So lalle za mu tafi aikin haji. To kaga tunda za mu tafi, irin su ne za su zike majalisin insha Allah ta'ala. Kawai dai fatan da nake shi da kar ku ce tunda bana nan ku kuma ba za ku zo ba. Za a zo? To ga su kwamanda, dama kwamanda matsayin ma ɗaya yake a gurin kwamanda. Ga kuma sauran su baban Maryam, ga su baba Ibrahim. Za a tsatsara, a daidaita, a sassaita insha Allah ta'ala. Sai a zo a baza wasu lakcoci kamar guda biyar hakan nan. Ko? Yawwa. To Malam Yahaya, kaji. Yan uwa sun ji daɗi kuma suna maka fatan alheri, kuma suna roƙon arziki cewa da Allah a daure a dinga ɗan leko mu, ana ɗan duba mu, ana ɗan yi mana abin da ya sawwaka. Muna fata za ka amsa wannan buƙata, Allah ya saka mana alheri. Wallahi lokacin da yake karatu, lokacin tun yana ƙarami kamar yadda ya faɗa. Kun san me muke ce masa? Yahaya Takawa. Yahaya mai tsoron Allah. Wallahi duk wanda kana zuwa anguwar Idi in ka ce Yahaya Takawa, in dai kai ba ɗan bana bakwai ba ne, to ka san da shi ake. Saboda akwai yanzu yaran da sun taso ba su san shi ba, mu ma ba su san mu ba, saboda su yanzu suka taso. Amma wanda suka yi rayuwa shekara 15, 10, 20, to sun san wannan. Saboda mutum ne yadda ka ji sunan nan, wallahi haka ɗabi'unsa suke. Akwai tsoron Allah, akwai takawa, akwai nutsuwa, akwai kunya. To haka Allah ya sa da mu muka yi rayuwa a wannan gurare. Daga baya kuma kowa da abubuwa suka yi mar yawa, kowa ya kama inda ya kama. To shi ya tafi Sudan ya je karatunsa ya dawo. To sai da ya dawo ya bar Sudan din ne ma duk Sudan kuma ta rikici. Duk suna daga cikin product na Sudan wallahi ma, jami'o'in Sudan din. Ga duk abubuwa sun rigirgici. Allah ya kara wa rayuwarka albarka, Allah ya kara iliminka albarka. Yan uwa, mun ja da yawa, don haka ba za mu kara komai ba. Na'am. Amin. Yawa malam famasi jama'a. Wallahi malam famasi bai da lafiya serious. Wallahi bai da lafiya, dan sanda aka saka marma meye ne kace? An masa aiki a baya sanda aka ɗaura masa irin bel ɗin bayan nan. To Allahu a'lamu bima asabahu. Allah ne mafi sanin me ya sami wannan bawan Allah, amma dai a taƙaice yana buƙatar addu'a kuma a samu lokaci a je a duba shi. Ɗazu na ga Dr. Talle ya yi magana a platform ɗinmu na media. Akwai yiwuwar goben Allah kai mu muka gama program ɗin nan, malam kwamanda, sai a shirya mana mu gangara mu je mu gaishe shi a kwamitance. Ina ga yana gida ne ko? Yana gida ne. So muna addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya yi masa. Allah kuma ya saka fara ne. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya da zama lafiya. Allah ka sa aljanna da zama komar mu, Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. هذا هو ما عندنا بالله التوفيق، فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.